Za mu zauna, za mu nemi attajiranmu kamar su Alhaji Aliko Dangote, wanda an ce duk ba mai bakar fata da ya fi shi arziki a duniya. Za mu kira Abdul Samad, za mu kira Alhaji Dahiru Mangal, za mu nemi Alhaji Mohammed Indimi, za mu nemi General Theophilus Yakubu Danjuma, za mu nemi AYM Shafa, AA Rano, Rahmaniya, Isa Gerawa, Alhaji Musa Babura, Isa Shehu, duk attajiranmu daga kowane ɓangare da duk shugabanninmu na siyasa da mun san suna da kishin arewa. Abdulaziz Yari Abubakar, ba zancen siyasa ba ne. Rabiu Musa Kwankwaso, Aminu Waziri Tambuwal, ɗan PDP ne amma kuma ɗan arewa ne. Aliyu Magatakarda Wamakko, Senator Aliero, duk ɗan arewa, kowane cikakken ɗan arewa da ke kishin arewa za mu zauna. Kuma ba za mu sha shayi mu ci tsire mu watse ba, a'a, a gani a kasa. In kai attajiri ne, wani taimako za ka kawo.
To, muna tare da mataimakin shugaban ƙasar Najeriya wanda ka ba mu dama mu tattauna da kai da sashen Hausa na Radio France. Ranka daɗe, muna godiya da wannan dama. To, ranka daɗe, mu fara da batun zanga-zanga. Duk da kiraye-kiraye da aka yi kan haɗuran da ka iya biyo bayan wannan zanga-zanga, jama'a sun yi watsi da wannan kira kuma suka fito. Ya kun yi nadamar faruwan hakan?
Iyakan fahimta na shine muna demokradiyya, kuma demokradiyya ta ba ɗan ƙasa 'yancin shi na faɗan abin da ke damun shi, kuma a cikin lumana zai iya ya yi zanga-zanga. Amma babban abun shine alkalami shine cikin lumana. Amma shi shugaban kasa cikakken ɗan siyasa ne, kuma ba zai tauye hakkin ɗan kasa ba. Amma abun bakin ciki ne, abun nadama ne ga al'umma da har ita gwamnati yadda abubuwan suka kasance.
To, ranka daɗe, ma musamman aka yi la'akari da al'ummar Arewa da kusan da noma suka dogara, ga kuma duk abin ma dai da ya jawo zanga-zangan nan kuka da wahalhalun da ake ciki a ƙasa ne. Akwai ma wani tsare-tsare da kuka fitar don ƙara inganta wannan fanni?
A hakika hakika gwamnati tana da kyakkyawan niyya daga cewa ta tallafa al'ummarmu, musamman ma ta arewa. Akwai gidauniyarmu ta tallafa ɓangaren noma wanda an ware biliyon guda 100, wanda muna da niyya mu tallafawa manoma miliyon 5. Kuma ni da kai mun san cewa mafi yawan manoman a arewacin Najeriya suke. Bugu da kari, don ƙaunar al'ummarmu, shi shugaban kasa an kirkiro ma'aikatar kula da kiwon dabbobi. Kuma ni da kai mun sani cewa dabbobin nan su waye ne makiyayan, mafi yawansu 'yan arewa ne. Bugu da kari, a rumbun gwamnati mun cire abinci kusan ton 42,000 don mu ga cewa babban abu muhimmi shine tsadan rayuwa, musamman ma ta fannin kayan abinci. Mu ga cewa mun kawo ƙarshen wahalan da mutanenmu suke ciki. Kuma su ma'aikatan gwamnati, ka san an kara kankantan albashi da za a amsa daga 30,000 zuwa 70,000. Bugu da kari, ina so in jaddada ma al'ummanmu, shugaban kasa yana da kyakkyawan niyya, yana jinjina musu. Kuma insha Allah, insha Allah, duk matakan da ya cancanta a ɗauka za a ɗauka don a tallafa musu. Mun san suna cikin tsananin rashi.
Suna cikin ƙunci, mun sani, muna jajanta musu.
Ka faɗo wani abu na ƙarshe nan da kake cewa kun san suna cikin ƙunci. Al'umma sukan yi tambaya da dama su ce wai tun ma da aka cire tallafin nan mai ɗin nan, kun san halin da suke ciki kuwa na rayuwa?
Ai al'umman nan abokanenmu ne, makwabtanmu ne, 'yan uwanmu ne, 'yan siyasanmu ne. Kuma wallahi, wallahi, wallahi muna ji da abin da suke ciki. Da daɗin da rashin daɗin, mu ne muke shugabancin kasa a yanzu. Mu ne ya cancanta mu ɗauki matakan mu tallafa al'ummarmu, kuma wannan za a yi shi insha Allah.
Ana zargin gwamnati da cewa kun fi mai da hankali kan ɓangaren kudu maso yamma, saɓanin yadda ake ganin al'umma arewa kamar su na cikin yankunan da aka mance da su. Me za ka ce?
Wannan ai ya kan fahimta ta, wannan maganar 'yan siyasa ce kawai. In za a bi ta gaskiya, a cikin ministoci 46, 24 'yan arewa ne. Kuma tun da aka samu 'yancin kai har zuwa yau, ka je ka yi bincike, ba a taɓa samun wani gwamnati da manya-manyan ma'aikatan gwamnati daga tsaro zuwa agriculture, wato noma, zuwa ilimi, zuwa lafiya, inda arewa ma ke da bukatu, suwa suke shugabancin wa'annan ma'aikatu? Kaga dai a ma'aikatan tsaro, babban ministan Muhammad Badaru Abubakar ba daga Badagry ba ya fito, dan Babura ne a jihar Jigawa. Ƙaramin minista fa, Bello Matawalle Maradun, ba daga Mushin ya fito ba, mutumin Maradun ne daga Zamfara. Waye ne ministan agriculture? Abubakar Kyari, ba daga mu ba a Ekiti ya fito ba, daga Mabar, arewacin Borno ya fito. Shi ƙaramin minista fa, Aliyu Sabi Abdullahi, daga Borgu ya fito, ba daga Bolo Odura ba ya fito. So wayansu maganan ba ta tasiri. Ministan ilmi ba daga Akoko Edo ya fito ba, Tahir Mamman ɗan Adamawa ne. Ƙaramin minista fa, Dr. Sununu, Yusuf Sununu, mutumin Yawuri ne, ba mutumin Yewa ba ne. So daga ina wannan zancen ya taso? Kuma a sani cewa shugaban kasa ya kirkiro da ma'aikatar kiwon dabbobi don a inganta ɓangaren da ta shafi arewa. Su waye masu makiyayan? Bugu da kari, ya sa hannu ga bill na kirkiro da ma'aikatar kula da yankin arewa maso yamma, North West Development Commission, don a tallafa al'ummarmu da ke arewa maso yamma. To, gashi nan dai abubuwan da yake kasa. Ko in an je ko ministan petroleum da ministan gas 'yan kudu ne, amma waye ne shugaban NNPC? Mele Kolo Kyari ne. Kyari kan ko America ka ji mutumin Borno ne. In ka je Ministry of Marine Transport da Blue Economy, manya-manyan organizations da ke ƙarƙashin wannan ministry, NPA, Nigerian Ports Authority, waye ne shugaban Ports Authority? Tsohuwa ne, Abubakar Tsohuwa daga Taraba. Waye ne shugaban Shippers Council? Pius Ake daga Benue. Ko an je ministry na sadarwa, wato communication, hakika ministan Bayarabe ne, amma manya-manyan ma'aikatu da ke kasansa, NCC, Nigeria Communications Commission, waye ne executive vice chairman ɗin? Aminu Wada Maida, Bakatsine ne. NITDA fa, waye shugaban NITDA? Abdullahi. To, abin da ake zancen siyasa ce kawai, ba yau aka fara ba, kuma ba yau za a jiya jiya An yi board na education, TETFund. Wa aka ba chairman na TETFund? Right Honorable Aminu Bello Masari, tsohon gwamnan Katsina. So ana siyasa, wannan ɗan talikin yana da kyakkyawan niyya, yana ƙaunar Arewa, mai son Arewa ne, mai godiya ga Arewa ne. Kashi 62 ɗan ɗigo na kuriyansu daga Arewa ya fito. Yana alfahari da mu, yana mana godiya, kuma fi sabilillah yana kyautata mana. Amma ka san sha'anin siyasa, ko ya kai shi abokin gaba sai ya nemo abin da zai soke ka. Kuma akwai lokacin da zai zo, za mu yi bayani, za mu hau kan drone mu faɗi gaskiya a juna, mu ga cewa ya kyautata ko bai kyautata ba. Amma dai abu uku da na shaida maka, manya-manyan ministoci guda biyar sama da kasa fa, ba ma wai minista ɗaya ba. Ka san budget na ministan tsaro? 1 trillion 647 billion 780 million 323,365 naira. Ka san budget na lafiya? Kusan 1.3 trillion. Ka san budget na noma? 997 billion naira. Ka san budget na ilmi? 1.53 billion trillion naira. To wayannan ne manya-manyan ministries, ma'aikatu da ake ba da kuɗi. Wayannan kuma duka 'yan Arewa ne ke riƙe da ragamar mulki. Kuma sama da kasa fa, wai ba wai wani minista a saman ba fa, minista, babban minista da minister of state. Water resources ɗan Arewa ne, minister of state Basakkwace ne. Haka in ka je police affairs, babban minista Ibrahim Gaidam ne, mutumin Yobe ne. Ƙaramin minista Imaan Sulaiman 'yar Nasarawa ce. In ka je steel development, Prince Audu daga Kogi ne. Ƙaramin minista daga Taraba.
To, Excellency, musamman la'akari da abubuwan da ka bayyana ɗin nan, kusan za a ce kai ke riƙe da mukami mafi girma daga arewacin Najeriya, matsayin mataimakin shugaban ƙasa. Abubuwan nan da ka lissafa da aka ba Arewa, akwai wani yunkuri da kake kai a matsayinka na babba a wannan yanki na haɗa kan mutane na mukaman da aka ba su a tabbatar al'umma sun samu?
Hakika nan ba da daɗewa ba za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe. Insha Allah za mu zauna da gwamnoninmu da attajiranmu da 'yan siyasanmu, babu bambancin kabila ko addini ko siyasa. Iya ruwa fidda kai, mu san inda dare ya mana, don muna cikin tsananin rashi, rashin tsaro da talauci da ke addaban al'ummarmu. Kuma fi sabilillahi, ni da kai mun sani mu 'yan boko ne. A Arewa ba mu da business da talauci. Fi sabilillahi, Allah ya albarkace mu da komai. Za mu zauna, za mu nemi attajiranmu kamar su Alhaji Aliko Dangote, wanda an ce duk ba mai baƙar fata da ya fi shi arziki a duniya. Za mu kira Abdul Samad, za mu kira Alhaji Dahiru Mangal, za mu nemi Alhaji Mohammed Indimi, za mu nemi General Theophilus Yakubu Danjuma, za mu nemi AYM Shafa, AA Rano, Rahmaniya, Isa Gerawa, Alhaji Musa Babura, Isa Shehu, duk attajiranmu daga kowane ɓangare da duk shugabanninmu na siyasa da mun san suna da kishin Arewa. Abdulaziz Yari Abubakar, ba zancen siyasa ba ne. Rabiu Musa Kwankwaso, Aminu Waziri Tambuwal, ɗan PDP ne, amma kuma ɗan Arewa ne. Aliyu Magatakarda Wamakko, Senator Aliero, duk ɗan Arewa, kowane cikakken ɗan Arewa da ke kishin Arewa za mu zauna.
Kuma ba za mu sha shayi mu ci tsire mu watse ba, a'a, a gani a kasa. In kai attajiri ne, wani taimako za ka kawo? Kuma taimakon nan jari ne za ka kawo. Wai ba ka zo ka ba mu kuɗin ka ka tafi ba, a'a. Kuma insha Allah ni na yi imani cewa a ƙarshe za mu samu galaba a kan abin da ke addabanmu. Za mu samu haɗin kai kuma za mu samu bunƙasan arziki da zaman lafiya a Arewa.
Your Excellency, musamman tun da kayi maganar taimako da tallafi, mun ga hauhawan farashin dala da ya ƙara sa mutane ke kuka da sana'o'insu. Akwai wani tanaji da kuka yi a gwamnatance na inganta ƙanana da matsakaitan masana'antu wanda ake kira a turance small medium abin sana'o'i?
Ai ba abin da ba za mu yi ba, don su ne ginshikin tafiyanmu, su ne ƙarfin ƙasarmu. MSME. Ai muna MSME clinic a kowace jiha. Bai fi sati ɗaya ko biyu ba ina Jigawa, muna tallafawa masu ƙaramin hali. Gwamnati ta cire 110 billion naira, biliyon 110, don tallafawa masu ƙaramin hali, musamman ma matasa masu tasowa. Akwai wani program namu da muke kiran shi Outsource to Nigeria Initiative, OTNI, wanda za mu kira yaranmu a koyar da su hikima da fasaha na kirkiro abubuwa don su samu aikin yi. Akwai wata 'yar Kano, Amal Hassan, tana da ma'aikata 5,500 a nan Abuja. Tana aiki a kamfanoni a America, a India, a ina, a Europe. To akwai kuma wani tallafi da muke so mu yi, ana kiranta iDICE, Investment in Digital Innovation and Creative Enterprise. Muna da miliyon 618 wanda za a yi tallafi ma yaranmu matasa su samu aikin yi don su dogara da kansu.
A turan zan sake mai da kai baya kaɗan. A Arewa ne aka fi yin zanga-zangan nan da muka ga ta faru. Ganin cewa Arewa ita tafi baiwa Shugaba Tinubu ƙuri'a sama da kashi 60. Gashi kuma mutane sun yi zanga-zangan nan, wani zai ce ina aka sami yanke ƙauna har da haka ya faru?
Babu zancen yanke ƙauna. Ai shekarun baya da aka wuce an yi End SARS zanga-zanga a su Lagos. Sun je sun kona motocin LASTMA na transport, sabbin motoci 70. Sun je sun kona gidajen talabijin da newspaper na jaridu na waɗansu attajiranmu. Abin da ya faru a Arewa shine an yi zanga-zangan ko a kudancin Najeriya, amma sun yi zanga-zangan cikin lumana. A Arewa kuma masu zaune tsaye, baka ga wani har da ɗaukan tutan wata ƙasa ba. Ka sani ai. Kuma na tabbata maka muna nan muna kan bakanmu. Ina son jaddada maka cewa shugaban ƙasa na ƙaunan Arewa, mutuncinmu yana nan. Kuma insha Allahu, insha Allahu, Arewa za ta samu inganci, za ta samu inganta, za ta samu taimako. Insha Allahu za ta tsaya da kafanta biyu.
So ɗan kaɗai, kana ganin wannan zanga-zanga da ita da ba za ta iya haifar da ɓaraka tsakanin dangantaka da ke tsakanin Arewa da kudancin Najeriya ba, kuma wannan zai iya yin tasiri a zaɓe mai zuwa na 2027?
Wannan zanga-zangan, kamar yadda na faɗa, kundin mulkin ƙasanmu ya ba ɗan ƙasa 'yanci na faɗar bakin shi, abin bakin shi, abin zuciyan shi, kuma yana da 'yanci ya yi zanga-zanga, amma a cikin lumana. Abin da ya faru da zanga-zanga a Arewa, masu son, masu ciniki da rikici, masu son zaune tsaye da lalatattun gari Shi ɗan arewa ba lalataccen mutum ba ne. Ɗan arewa bai lalace har ya je ya sace fitilan titi ba. Ɗan arewa mutum ne na gari, haziki ne. In kana neman ɗan arewa, ka je ka nemi su Abdullahi Saifuddin Muhammad, ka je ka nemi Kautsar Shehu Toro, wayanda suka zo na farko a jarabawan UMTE na fagen shigan university. Kana neman ɗan arewa, ba wanda zai je ya ƙone motoci a garaji a Gombe ba, a'a. Ka nemi Jelani Aliyu wanda ya kirkiro da motocin Cadillac ma General Motors. Mu a arewa muna alfahari da Professor Muhammad Ali Pate, muna alfahari da marigayi Andrew Jonathan Nok, da su Yusuf Bala Usman, da Tahiru Jega, da Bulama Bukarti, wayanda sun sadaukar da rayuwansu wajen cewa an ilmantar da al'ummarmu. Abin da ya faru a arewa abin bakin ciki ne, abin takaici ne, abin ya mai da mu baya ne. Fi sabilillah, ba don siyasa nake gaya maka ba, don barnan da aka yi, sace-sacen da aka yi, babun a zo, babun alfahari ba ne, babun a zo a gani ba ne. But insha Allahu ina jaddada maka cewa shugaban kasa na kan bakarsa, ya kan cewa an tallafawa yanayin da al'umma suke ciki. Muna jajanta musu, mun san suna cikin tsananin rashi. Ya sani kuma yana ji musu, kuma insha Allahu zai tallafa musu. Ba don komai ba, ai shugabanci an yi ne don a inganta rayuwar al'umma, ba yi shi don a cuci al'umma ba. Kuma shi mutum ne wanda yake da tausayin al'umma. A yi haƙuri, a yi haƙuri, insha Allahu, insha Allah abubuwa za su lafa.
To, ranka daɗe, a musamman a me za ka ƙara cewa kan batun zarge-zargen nan da mutane ke ganin an fi baiwa a wani ɓangare fifiko, musamman kudu da arewan nan? Baya ga ministoci da ka lissafa da aka ba wa 'yan arewa da dama manya, mutane ko kukan ya fi karkata wurin ayyuka na zahiri. Wani wataƙila wani ya ce to ko dan mutanen yankin sun fi kishi ne a ayyuka na zahiri, wasu abubuwa kake ganin ya kamata a ce an kawo arewa da mutane za su gani a ƙasa?
Kaga ayyuka na zahiri, in za mu yi dattijo nan adalci. Hakika za a yi coastal highway daga Calabar zuwa Lagos, amma kuma za a yi hanya daga Badagry zuwa Sokoto. Suwa za su amfana? Za a yi dam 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 guda 65 a hanyar nan. Kuma ka sani noma shine ginshiƙin mutanen arewa. In ana zancen transportation, railway, za a yi railway daga Port Harcourt zuwa Maiduguri. Babu wani abin da za a yi a kudu da ba za a yi a arewa ba. Musamman kaga North West Development Commission, fi sabilillah za mu yi amfani da shi vehicle na ceto al'ummanmu a arewa maso yamma. Kaga Ministry of Livestock Development, ma'aikatan kiwon dabbobi, za mu yi amfani da shi mu ga cewa mun raya al'ummanmu a arewa. Kamar yadda na gaya maka fa, wannan dattijo yana da kyakkyawan niyya.
Your Excellency, mataimakin shugaban ƙasa na Najeriya Kashim Shettima, muna godiya da damar da ka ba wa sashen Hausa na Radio France International.
Na gode sir. Thank you.